Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Wanda ni marubucin wannan littafi na wallafa kuma nake kawo muku. Kada manta, idan ana sauraron wannan littafi daga tashar mu ta YouTube, a danna mana subscribe. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad suka ci gaba da tafiya a cikin wannan keken doki, yana kuma yi wa matuƙin nasu tambayoyi, yana kuma ba shi amsa. Wani abu da ya ba su mamaki shine har yanzu Nusi ita ce sarauniya a sashi na shida na Ekwatora. Wazirin ta wanda ta bari shine yake mulki a maimakon ta. Karakis ya yi ƙoƙarin cire Nusi daga muƙamin ta ya naɗa wani, amma alƙalan baƙar guguwa suka ƙe ƙasa ƙasa, suka ce ba su san kowa ba sai ita, domin ita baƙar guguwa ta zaɓa, kuma ba za a sake wani zaɓen ba sai nan da shekaru 58 masu zuwa. Dole Karakis ya haƙura ya rabu da Nusi. Wani abu da ya ƙara ba wa Ahmad mamaki shine abin da ya faru da mayaƙan Ikenga da ya bari a sashen Ekwatora. A cewar Biri, tuni sarki Karakis ya kama ya kuma ɗaure duk wani wanda yake goyon bayan Ikenga a cikin kurkukunsa da ke sashi na farko. Abin da Ahmad bai gane ba shine shin da gaske an samu saɓani tsakanin Ikenga da Karakisu, ko kuma kawai shiri ne domin dai su yaudari idon duniya. Domin dai Ahmad ya san kaɗan ne daga cikin aikin Ikenga ya haka. Lokaci na ƙarshe da ya ga Ikenga suna tare da Karakisu, Ahmad ya amfani da fasahar Wilberforcean Sword Dance ya cilli da Ikenga. Bai san ina Ikenga ya tafi ba, kuma bai san me ya faru bayan nan ba. Babban abin da ya fi damun Ahmad shine iyalansa, har yanzu bai ga girmawar Nostalgia ba, kuma bai ji wani ya ambaci sunanta ba, kai a cikin kwamandinsa ma Nusi kaɗai ya ji. Anan muka tsaya wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Banda Karakisu, a lokacin Ikenga yana tare da Kana da Daddara da kuma Ginad Ururu. Bayan ɓacewarsa, wannan mutane fa za su iya komawa daular Danizawa su yi ƙoƙarin cutar da kwamandinsa da ya bari. To amma Nusi suna tare da Nostalgia da Cokali da Lamarudi da Inara. Tunda ya ganta ya san ragowar ma suna lafiya, saboda haka ya ɗan kwantar da hankalinsa. Bai ga abin da zai raba Nusi da ragowar kwamandinsa ba. Ko dai suna tare, ko kuma ta san inda suke. Duk ma da yadda ake ciki, Zara suka haɗu da Nusi zai ji labari. A daidai wannan lokaci ne suka iso ƙofar garin da za su je domin shiga ƙofar Echigan. Saɓanin garin da suka baro, a wannan gari tsatsauran tsaro ne a bakin ƙofar shigar. Duk wanda zai shiga sai an yi masa tambayoyi kuma an karɓi katin shaida na zama ɗan Ekwatora. Wataƙila waɗanda direban yake gaya musu sun shigo ba tare da ƙa'ida ba su ne suka dawo aka tsaurara wannan tsaro. Daga ɓangaren hagu an tara mutane wanda ba su da shaidar zama ɗan Ekwatora. Yawansu ya haura 100 da ɗoriya. Daga ɓangaren dama kuma masu shaida ne wanda ake bari suna wucewa kai tsaye ba tare da wata tangarɗa ba. Waɗanda ba su da katin shaida an bar su a rana, babu kuma wani alamun zama a kula da su, balantana a bari su shiga cikin wannan gari. A nan za ku sauka, in ji Biri. Ba a barin keken doki ya shiga sai ya biya ninki. Da fatan kuna da shaidar katin shiga. Ahmad ya girgiza kai. A gaskiya ba mu da ita. Kai? To ai kuwa fa zai yi wuya su bari ku shiga. To amma ku tsaya, ba matsala. Akwai wanda na sani a cikin ma'aikatan, ku ɗan jira mutane su raku. Ahmad ya buɗe baki zai ce wani abu, amma dai daga baya ya dubi direban ya ce, to mun gode. Amma dai kada ka damu, muna da hanyar da za mu bi. Tuni Ahmad ya gama janyo izza daga rumbun izzarsa domin yin amfani da fasaha aiban shi su. Ka tabbata, in ji Biri. Ka ce sashi na farko kuke son zuwa fa ko? To idan ka tada hayaniya a wajen nan, to fa kai tsaye ma'aikatan za su kira sashi na farko su kuma sa su rufe duk ƙofofin Echigan da ke cikin garin. Sukan ɗauki kwana 2 zuwa 3 kafin a turo mayaƙa daga sashi na farko su zo su yi bincike a ga kuma yiwuwar ƙara buɗe ƙofofin. Ka san tunda masu baƙaƙen idanuwa suka kawo mana hari aka koma kula da ƙofofin daga sashi na farko maimakon da yadda ake yi a kowane gari. Kana ganin ba matsala za ku iya shiga da kanku? Ahmad ya kalli Zaki da Shata yana neman shawararsu. Idan haka ne, to kuwa lallai akwai damuwa. Tabbas ko shakka babu idan Ahmad ya kirawo Aiban Shisu Zai ɗauke su duk su ukun zuwa cikin garin ba tare da kowa ma ya kula da sun wuce ba. Duk da a dalilin hakan zai haɗa da keken dokin da kuma ƙasar da suke kai. Amma wannan ba matsala ba ne. Inda matsalar take shine akwai alamun za a yi tashin hankali a wajen ba da jimawa ba. Mutanen da aka ware gefe aka hana shiga saboda ba su da katin shaida tuni suka fara hayaniya. Tun daga inda Ahmad yake yana ganin wasu sammai daga cikinsu suna gunaguni. Mu jira mu ga me zai faru, in ji Zaki. Amma Shata, kai ya kake gani? Shata ya gyaɗa kai a hankali. Wataƙila jiran ya haska mana abin da yake faruwa na zahiri a wannan sashi, saɓanin abin da mutane suke faɗa da kuma abin da muke gani a jarida. To amma kuma baka kumanta muna kan lokaci. Ina ganin duk yadda za ka da mu wuce minti 30 ana. A nan suka amince da hakan, saboda haka suka koma can gefe suna kallo suna kuma jiran lokaci. Ai ko ba jimawa wata mata daga cikin wanda aka ware gefe aka hana shiga ta yi tsalle sama kan iska, hannu a dunƙule. Ta kai duka kan ma'aikatan da ke aiki da ke tsare da ƙofar. Wani faifan iska ya fice daga hannunta ya yi kan ma'aikatan. Mutanen da ke layi suka dare suna ihu. Su kuma ma'aikatan kamar daman sun yi tsammanin hakan za ta faru, kawai makamansu suka zare suka fito da su fili. Wasu gungun mutum biyar daga cikinsu suka shigo gaba suka ɗaga hannu sama a tare suka fara kiran ɗalasimai. Wani bango na koren haske ya bayyana a gabansu ya tare harin da matar ta aiko musu. Ragowar ma'aikatan kuwa take suka fara aiko da nasa saƙon. Abin mamaki, duka harin ma'aikatan sai ka ga ya shige ta cikin bangon koren hasken ya kuma sauka a kan ɗaya ɓangaren wanda suke ƙoƙarin danna kai su shiga. Su kuwa ɓangaren da suke ƙoƙarin shigar, ko da sun aiko da nasa harin sai ka ga ya daki koren hasken ya kuma zube a ƙasa. Banda matar da ta fara, wasu maza guda 10 suka matso gaba su ma suka kuma haɗa hannu waje guda suka samar da bulalar wuta wadda ta yi sama ta yi hajijiya ta kuma daki koren bangon hasken. Bangon hasken ya yi girgiza kamar zai faɗi, amma nan take ya shanye ya kuma koma daidai. Kafin su ƙara aika wani harin, wani mutum mutumi na ruwa ya sauka a kansu. Ƙarfin ruwan ya kashe bulalar wutar sannan kuma ya jifa da su gefe guda ya tarwatsa su. Bayan sun yi gefe, wasu daga cikinsu suka ƙara fitowa suka matso gaba domin su ƙara kai wani harin. Haka dai aka ci gaba da kai komo a tsakanin ma'aikatan da kuma masu ƙoƙarin shiga ba tare da ƙa'ida ba. A lokacin ne ma Ahmad ya fuskanci cewa wanda aka hana shiga fa dukkaninsu bakinsu ɗaya. A tare suke kuma dama tuni sun shirya abin da za su yi. Wato maganar Shata ce, tsayawarsu da kuma ganin abin da zai faru zai ƙara bayyana musu halin da sashen Equatorial yake ciki. ‘Yan tawaye ne, in ji Biri. Na ji an ce Ikenga suke yi wa aiki. Wai sai an saki mutanen Ikenga da aka kama aka ɗaure a kurkukun sashi na farko. Ikenga, in ji Ahmad fuska a yamutse. I, ka san ya zo da mayaƙansa fatin asali sanda suka haɗa kai da babban sarki Ƙaraƙisu. Duk da wasu suna ganin akwai wanda suka zo daga baya, bayan masu baƙaƙen idanuwa sun shigo. Wasu ma suna ganin wanda suka shigo daga bayan daga kurkukun bango suke kuma suna daga cikin wanda suke tayar da hankali a sashen Equatorial yanzu. A, idan Ahmad zai iya tunawa da daɗewa Ikenga yake tara mayaka a kurkukun bango. Har wata doguwar katanga suka gina a wancan lokaci suna ƙoƙarin hawa sama da ita. Ahmad bai san yadda ta ƙarke da katangar da suka gina ba domin dai ya fita daga kurkukun a lokacin. Amma dai tabbas a wannan lokaci sama da rabin fursunonin da suke cikin wannan kurkuku suna biyayya ga Ikenga, musamman bayan da suka fuskanci cewa Ikenga yana nuna ikonsa na shiga da fita daga kurkukun cikin sauƙi ba tare da wata larura ba. Za ta iya yiwuwa wannan mayaƙan da ya ɓoye a cikin kurkukun bango saboda shirin ko ta kwana su ne suke shigowa cikin sashen Equatorial kuma suke tayar da hankali domin dai bijirewa Ikenga da sarki Ƙaraƙisu ya yi. Nan take Ahmad ya juya wajen Zaki. Farfesa, ka ce kana tunanin Ƙaraƙisu ya tafi cikin wannan yaƙi ko? Eh, akwai yiwuwa haka, in ji Zaki.
Ko kana ganin mutanen Ikenga suna so su yi amfani da wannan daman ne su tashi hankali a sashen Ekwatora tun da bayana? Ahmad ya gyaɗa kai. Haka nake tunani. Amma kai Shata, me kake gani? Shata ya ɗan yi tunani kafin ya buɗe baki ya ce, tabbas akwai yiwuwar haka. Amma dole suna buƙatar Ikenga kafin su yi nasara. Daga abin da na sani a kan Ekwatora, wannan alƙalan fa da mutane suke rainawa su ne sashi. Idan suka yi magana ta Ƙaraƙisu baya haurewa, kuma ko da yanzu Ƙaraƙisu baya nan ya tafi yaƙi, alƙalan ba za su bari tashi hankali ya zo a sashin ba. Duk yadda za su yi za su shawo kan abu. Alƙalan Ekwatora suna da ƙarfi, hasali ma a cikin baƙar guguwa anan aka san su. A kan tsibirin da baƙar guguwa take, anan suke rayuwa tun farkon lokaci. Babu wanda ya san asalin wannan alƙalai da kuma alaƙarsu da baƙar guguwa, kai babu wanda ya san yadda aka yi aka naɗa su ma. Amma tabbas su ne suke juya tsarin mulkin sashen Ekwatora.
Wasu suna ganin duk wani zaɓe da sa hannun wannan alƙalai a ciki. Hakan ne ya sa a baya masu neman takara suka yi ƙoƙarin ba su cin hanci ta hanyar zama abokansu, amma hakan bai haifar wa da 'yan takarar ɗa mai ido ba. Kuma dai ya ake ciki, tabbas ba za ka yi zancen ƙarfin iko a sashen Ekwatora ba ba tare da ka sa wannan alƙalai ba. Ba na jin Ikenga yana sashen Ekwatora, ji Ahmad. Kwata-kwata ba na jin yanayin izzarsa, wanda zai iya yiwuwa ɓoye yanayin izzar tasi, amma kuma akwai yiwuwar har yanzu bai dawo daga inda na tura shi ba. Wataƙila sai nan da sati guda zai bayyana.
Nan take suka shiga tattaunawa akan abubuwan da za su iya faruwa bayan Ahmad ya yi amfani da fasahar Wilberforcean Sword Dance. Wato za ta iya yiwuwa Ikenga a sati guda bayan ranar da aka yi faɗan ya bayyana, ko kuma sati 2 ko sati 3 ko ma gaba da haka. Za kuma ta iya yiwuwa wata guda Ikenga ya bayyana daidai da na Ahmad. Abin da zai faru ya danganta da lokacin da Ikenga zai dawo ko kuma ya dawo. Wato fasaha ta samar da wasu sabbin hanyoyi masu rikitarwa. Yanzu a ce Ikenga ba zai bayyana ba sai nan da shekara guda bayan wannan rana. Kaga duk wata matsala ta Ahmad da yake tunani za ta faru ta kau. Ahmad baya buƙatar ya yi tunanin yadda zai yi faɗa da Ikenga da Bihanzin a lokaci guda. A natse zai gama da Bihanzin, sannan kuma daga baya ya juyo kan Ikenga bayan shekara guda Ikenga ya dawo. Wataƙila ma kafin Ikenga ya dawo Ahmad ya gama da mutanensa. To amma kuma matsalar inda take, Ahmad ba shi da tabbas akan ina Ikenga ya tafi, kuma yaushe Ikenga zai dawo, ko kuma ma shin Ikenga ya dawo ko bai dawo ba. Wai shin idan Ikenga ya dawo haka zai dawo lafiya ƙalau babu wata larura a tattare da shi? Kusan duk wanda aka yi jifa da shi a cikin lokaci yakan samu matsala wacce za ta kama daga yadda yake sarrafa izzarsa. Kaga Ahmad dai fasaha Wilberforcean Sword Dance za ka iya cewa ba zai samu matsala da ita ba tunda dai fasaharsa ce. Amma Ikenga a kansa aka yi amfani da ita, saboda haka dole ba za a rasa wata matsala da zai samu ba wajen sarrafa izza. Ahmad yana ganin ko da Ikenga ya dawo tabbas ba zai rasa wata larura ba wacce za ta taimaka a yaƙin da za su zo. Kuma ko da Ikenga zai watsake to fa sai a sannu a hankali. A wannan lokaci Zakid ya ƙara duba Ahmad ya kuma tabbatar da cewa babu wata matsala a cikin jikinsa wacce ya samu ta dalilin amfani da fasahar Wilberforcean Sword Dance. A kowane lokaci da ya bayyana yana ƙara rasa ainihin shekarunsa na haihuwa daga 5 zuwa 10, kamar yadda Zakid ya bayyana masa. Da a ce ba daga cikin gidan Wilberforce ya fito ba, to da hakan zai iya jawo masa matsala. Amma Ahmad ba na yau bane yana ba da izza ga wasu balle kuma kansa. Saboda haka rashin 'yan shekaru ba matsala bane ba a tattare da shi. Bayan dai dogon bincike, Zakid ya bayyana cewa lallai Ahmad ya ma fi shi iya amfani da fasahar Wilberforcean Sword Dance. Wato kamar hatsari ne ya faru wanda kuma ya juye ya zama alheri. Rashin ƙwarewa Ahmad wajen sarrafa takobin sai ya sa yake juya ɗalasimin fasahar. Amma kuma hakan sai ya samar da wani abu mai ban tsoro.
Wato Ahmad zai iya guduwa idan faɗa ya yi masa zafi zuwa mako guda ko kuma gaba da haka na lokacin da ake faɗa. Hakanan kuma zai iya tura abokin gabansa idan yana kusa da shi.
Sai da suka shafe minti guda suna magana akan fasahar Wilberforce Sword Dance da kuma hanyoyi daban da Ahmad zai iya amfani da su a cikin yaƙin da zai zo da ma wasu yaƙukan da za su zo a nan gaba. Asali ma sai da Zakid ya yi ƙoƙari ya gani ko akwai wata hanya da zai iya taimakawa Ahmad wajen yadda zai iya sarrafa fasahar, yadda zai san lokacin da zai je da kuma wajen da zai je, amma dai hakan ba ta samu ba. Sai daga wannan lokaci ne suka ajiye fasahar Wilberforce Sword Dance suka kuma juyo kan abin da yake gabansu. Ina ganin duk ba wannan ce tambayar da ya fi kamata mu mai da hankali a kanta ba, in ji Zaki. Abin da ya fi kamata mu mai da hankali a kansa, waye zai fi amfana da tashin hankali a Ekwatora? Mu ne, saboda da Ƙaraƙisu da Ikenga duk maƙiyanmu ne. Su kashe kansu mana, me ruwanmu? Abin da kawai za mu yi shine mu yi ƙoƙari mu ga yadda abin zai taimake mu idan sun ƙarke da yaƙi. To ai shi yasa na turo Babara, in ji Ahmad. Tun farko na yi tunanin idan na fara yaƙa Ikenga to Bihanzin zai amfani da dama ya yaƙe ni ta baya, ko kuma idan na fara da Bihanzin Ikenga zai iya shigo min ta baya. Haka idan na fara da Ururu da Bihanzin da Ikenga za su iya kawo min cikas, ko kuma su jira ƙarfi na ya ƙare sannan su ƙarasa ni. Duk wannan wani salo ne da za su iya amfani da shi. Haka ne yasa na yi ƙoƙarin tashin Hidaya ta hanyar amfani da jikin Ayubu da kuma fasahar Danizawa domin ta zama kariya a gare ni a yayin yaƙin. To amma kuma hakan bata samu ba. Ko a yanzu akwai yiwuwar muna cikin yaƙi da Ururu wani daga cikinsu ya salallaɓo ta baya kawo mana hari. Saboda haka na tura Iliyasis ƙarƙashin ƙasa domin ya kula da abin da Bihanzin yake, na kuma turo Babara wannan sashi na Ikutora domin ya kula da duk abin da Ikenga zai. A lokacin Ikenga suna tare da Ƙaraƙisu, kuma komai na san da za su yi daga sashen Ikutora za su fara yinsa. Amma ka ga yaƙi ya canza, lissafi ya ƙwaci tun ma ba a je ko ina ba. Tun daga sanda na turo su babu wanda na ƙara ji. Dama ta cikin littafin marubutan farko na Cokali muka yi za mu rinƙa tattaunawa, muna kuma karɓar rahoto daga gare su mu ji abin da yake faruwa. Cokali ya ba wa kowa wani kwafi na littafinsa da kuma alƙalaminsa na tsafi wanda idan suka yi rubutu duk abin da suka rubuta zai gani. Tunda muna tare da Cokali shi kuma zai bayyana mu. To amma za ta iya yiwuwa bayan mun rabu da Cokali sun turo saƙon ni kuma ban gani ba. Duk wannan ba zan taɓa sani ba, dole sai mun haɗu da wani daga cikinsu. Haka ne, in ji Shata, wataƙila sun tura, kuma lallai ka yi dabara. Amma Ahmad, shi fa tashin hankali fa da fa kake gani ba, ba jiransa ake ya faru ba, haɗa shi ake. Zakid ya kalli Shata, Shata ya kalli Zakid suka gyaɗa kai. A lokacin Zakid ya miƙe ya kuma dubi Ahmad yana cewa barka ga yadda ake. Zakid ya shafa wani sinadari akan fuskarsa kafin ya fita daga cikin keken dokin da suke. A take a wajen kamanninsa suka canza kafin ya ɓace daga cikin keken dokin, sannan kuma can ya bayyana a gaba. Ahmad ya hango shi a cikin masu faɗan. Zakid ya yi tsalle ya daki koren hasken da hannunsa. Tartsatsin walƙiya ya yi sama ya rufe ko'ina. Bayan ya lafa, Zakid yana kwance a ƙasa yana numfarfashi, amma kuma bangon ya ɓace babu shi babu alamunsa. Da sauri mutanen da suke ƙoƙarin shiga suka matso suka ɗauke Zakid, sannan kuma suka yi amfani da dama suka danna cikin ƙofar. An ce dai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, ba jimawa suka ture ma'aikatan suka kuma shiga ciki. Da haka aka karya masu gadin su Ahmad da Shata da keken dokinsu da ma duk wani wanda yake son shiga cikin garin ya danna kai ciki ba tare da ƙa'ida ba. Minti 7 suka ɓata a daidai wannan ƙofar. Wani abu da yake burge Ahmad da sashen Equatorial shine yawan fili da suke da shi. Kowane gida za ka ga da gindinsa yake zaune kuma baya jikin wani. Ko ta wani ɓangare iska za ka sha idan kana rayuwa a sashen Equatorial. Mutanen garin suna hango ayarinsu suka fara gudu. Masu shiga gida na yi, masu shiga daji na yi. Kai tsaye wanda 'yan tawaye suka wuce cikin gidan dagaci. Su ko su Ahmad hanyar ƙofar Echigan suka nufa. Suna kan hanya sai ga Zakid ya bayyana a cikin keken dokin ya kuma dawo kamanninsa na gaskiya.
Ko kaɗan babu alamun ciwo ko gajiya a tattare da shi, kana gani ka san abin da ya yi na ɗazu na faɗuwa kawai shiri ne domin dai ya ja hankalin 'yan tawayen su yi tunanin a tare da su yake, ko kuma saboda kada ya amsa wata tambaya daga gare su. Yanzu wani hali kake ganin mutanen garin nan za su shiga? In ji Ahmad. Kai kada ka damu da wannan, in ji Zakid. Mafi ƙarfin izza a cikin wannan 'yan tawayen sammai ne. Kawai dai za su ɗaga hukuma hankali ne. Duk inda Ikenga yake zai yi ƙoƙarin zuwa ya ribaci wannan damar maimakon kawo mana hari a yayin sanda muke faɗa da Ururu. Idan ma ya dawo daga inda ka cilla shi fa kenan. Lalle Ahmad ya fahimci abin da Zakid yake ƙoƙarin yi, amma kuma abin bai kwanta masa a rai ba. Za a iya cutar da wanda babu ruwansu ba, in ji Ahmad. Kada ku manta mu fa muna faɗa ne domin mu kare marasa ƙarfi. Zakid da Shata suka kalli juna sannan kuma suka kalli Ahmad cikin mamaki. Wai ma me yake cewa ne? Wannan ai ba wani abu bane, in ji Shata. Kana tunanin akwai wani yaƙi da ake samun nasara babu zamba a ciki? Idan kai ba kai ba, to za a yi maka. Ahmad ya girgiza kai. A'a, tsarin shi ne taimakon bayi marasa ƙarfi da ba wa mutane dama su zaɓi abin da suke so su yi a rayuwarsu. Ba zan fara bi gari-gari ina haddasa fitina ba, kawai saboda ina so na samu nasara. Zakid da Shata suka yi shiru suna kallonsa. Wai shi so yake yi ya samu nasara a wannan yaƙin ba tare da wani surkulla ba? A lokacin da na turo Babara na gaya masa, Ahmad ya ci gaba da bayani. Idan ya ga rigima za ta tashi tsakanin Ikenga da alƙalan sashen to kada ya hana. Idan akwai yadda zai yi ma ya taimaka alƙalan su ci galaba akan Ikenga to yayi. Amma ban ce irin abin da kuka yi yanzu ba. To me bambanci? In ji Shata. A'a, akwai bambanci ba, in ji Ahmad. Ikenga maƙiyi ne kuma abokin yaƙi ne. Saboda haka ya ƙasa ya halatta. Taimakon abokan gabansa wanda suka haɗa da alƙalan wannan yanki da ba sa goyon bayansa shi ma ya halatta. Amma haddasa fitina a gari saboda a samu tashin hankali da zai jawo hankalin Ikenga ya zo Ekwatora bai dace ba. Eh, hakan zai iya samar da abin da muke nema a ƙarshe, amma kuma mun kauce wa hanyar abin da muka ɗauko yi tun farko, wanda kuma shi ne ginshiƙin wannan faɗan da muke. Har ma da ya ja dogon numfashi. A kullum ƙoƙari yake kada ya kauce daga kan gaskiya. Taimakon iyalan gidansa da kuma ragowar mutane shi ne abin da ya sa a gaba. Za ka iya cewa shi kansa Ahmad a lokuta da dama ya kauce wannan tsari, musamman lokacin da ransa ya ɓaci. Amma kuma a kullum yana ƙoƙarin gaya wa kansa gaskiya domin da ya dawo kan tsari. Idan kuma ya yi kuskure, ya yi ƙoƙarin gyarawa. Zakid da Shata ba su ce masa komai ba. Su dai ba su ce sun amince da tsarinsa ba, su kuma ba su ce ba su amince ba. A haka suka iso inda za su je. Gida ne ƙatoto wanda za a iya kira da ma'aikata saboda girmansa. Ga ƙatuwar ƙofar shiga, amma kuma mutum ɗaya ne tak yake gadinta. Ka jira mu a nan tsawon minti 10, Ahmad ya gaya wa direba Biri. Idan ba mu fito ba zuwa wannan lokaci za ka iya tafiya. Har sun juya za su tafi, Biri ya fito da sauri ya bi su. Ahmad Wilberforce, a bani dama na yi mubaya. Ya zube a gaban Ahmad. Tabbas ban taɓa jin ma'aboci izza kamar ka wanda ya damu daga magarin mutane irin mu ba. Ina addu'a ka samu nasara akan duk abin da ka saka a gaba. Ina kuma addu'a ka samu nasara akan masu baƙaƙen idanuwa da suke neman cutar da kai. Ahmad ya kama hannunsa ya ɗago da shi. Abin da ya kamata kowa ya yi ne kawai. Amma na gode, ina kuma yi maka da kai da iyalanka wasiya da kada ku aminta da duk wani abu da masu baƙaƙen idanuwa za su kawo muku. Duk abin da za su kawo muku akwai zamba a ciki, akwai kuma manufa. A nan dai suka bar Biri suka kuma shiga cikin ƙofar. Mai gadin ya yi ƙoƙarin hana su shiga, amma yana haɗa ido da Ahmad ya fara karkarwa. Dole ya matsa ya ba su hanya, suna shiga ciki. Suka tarar gaba ɗaya ma'aikata huɗu ne kacal a cikin wajen. Duk ragowar sun tafi fada domin dai tare 'yan tawayen da suka shiga cikin garin. Su ma wanda suka rage ɗin Shata ya kaɗa musu garaya suka yi bacci a take. Hankali kwance su Ahmad suka shige har inda ƙofar da za ta kai su sashi na farko take. Duk su ukun suka shiga ciki a tare. Yanayin juwa da hajijiya ya ɗebe su, dole suka rufe ido. A lokacin da suka buɗe ido, a sannan suka gansu a sashi na farko na Ekwatora, wanda dama nan suke ƙoƙarin zuwa.
Amma kuma maimakon farin ciki sai Ahmad ya matse fuska cikin mamaki. Duk lokutan da ya shiga cikin ƙofar Echigan a baya, a cikin wata ƙofa yake tsintar kansa, ba wai ya ga kansa a wata ba. Ya waiga gabansa da bayansa amma bai ga wata ƙofa ba. A ƙa'ida a yanzu da ya shiga ta cikin ƙofa, to fa a cikin wata ƙofar zai tsinci kansa, amma kuma a inda za shi, wato sashi na farko kenan. Babban abin da ya ɗaure wa Ahmad kai shine ya gan shi a filin Allah Ta'ala, babu gida gaba babu gida baya. Sai dai kuma ba shi kaɗai ne a cikin wannan mamaki da ya tsinci kansa ba. Shata da Zaki duk suna cikin wannan mamaki kuma duba-duba kawai suke. Wai, a ina muke ne? Ahmad ya tambaye su. Shata da Zaki suka shiru suna tunani. Bayan ɗan lokaci, Zaki ya guntsi ƙasa a hannunsa ya kuma shanshana ta, sannan ya shafa wani ɗalasimi a kanta. Ina jin fa a tsakiyar kurkukun bango miki, ba a sashi na farko na Ikutora ba, in ji Zaki. Kurkukun bango? In ji Ahmad da Shata murya a tare. Zaki da ya gyaɗa kai. I, kurkukun bango. Nan take mamaki ya cika zuciyarsu, domin dai tabbas sun san sashi na farko suka nufa. Menene zai sa su dawo kurkukun bango wanda tuntuni suka rabu da ita? A nan zamu da saya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.